Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Muna baku haƙuri dangane da rashin jin mu kwana biyu. Hakan ya samo asali ne sakamakon wasu al'amura na yau da kullum, kun san ɗan adam rai sai a hankali. Muna godiya sosai, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Idan ba ku shagala ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda mahaifin Faisal da mahaifiyarsa tare da Faisal ɗin suka je duba Hafsat, a yayin da mahaifinsa ya ƙoƙarin nema masa auren Hafsat, amma kuma sun bar gini tun rani sakamakon Dr. Salim ya riga ya ma mahaifinta magana kuma an amince masa. Ƙaƙa ƙara ƙaƙa koya za ta kaya, ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Dad bai daɗe da fita ba, Malam ya fita zuwa harkokinsa, mama ce ta gyara zamanta ta kalli Inna ta ce, "Inna, baki ji yadda zuciyata ta cika da farin ciki. Lallai idan ta mallaki Dr. Salim a matsayin mijin aurenta, ta gama morewa, dan ni dai na yaba halayensa, ba shi da makusa ta ko'ina. Lallai sakayya ce Allah ya fara yi mata, kuma da yarda sai ya toni asirin wanda ya keta mata mutunci." Murmushi yaƙe ta wanda ya fi kuka ciwo ta ce, "Cuta kam wanda ya aikata mata haka ya riga da ya gama cutar mu. Mu bar shi da Allah, shi kaɗai ne zai iya saka mana." "Tabbas maganar ki haka take, Inna, amma ni da Dad ɗin Faisal mun yanke shawarar mu tuntuɓe ta ko ta san wanda ya aikata mata haka don a bi mata hakinta. Don Allah kar ku ce ba ku amince ba, ku goyi bayan mu ganin mun bi mata hakinta." Ta faɗi haka tare da langwaɓe kanta. Ajiyar zuciya Inna ta sauke bayan ta gama sauraron ta, ta ce, "Ba ni ce abin ji ba, malam ne. Dan jiya ma haka Inna Zulai ce ta ce mana suka dawo daga asibiti ita da likitan da yake son Hafsat ɗin da ke shi ya dawo da shi lokacin malam baya nan, dan yana fita suka dawo, don haka na ce su bari ya dawo mu ji ta bakinsa. To shine likitan ya ce zai je ya dawo don akwai maganar da yake so ya yi wa malam." Shiru ta tare da jan numfashi ta ce, "To shine da ya dawo ya tarar da mu ni da Inna Zulai zaune a tsakar gida. Ruwa na tashi na kawo masa bayan na shimfiɗa masa tabarma ya zauna. Bai daɗe da zuwa ba shi ma likitan ya zo, bayan mun gaisa ne ya shiga faɗawa malam abin da muka tattauna. Daga bayan ya nemi ya bashi auren Hafsat tare da neman izinin zuwa wajen ta zance. Nan take yaron ya shiga raina, dan daga ganin shi daga gidan mutunci ya fito, dan ya biyar da addinin Musulunci ya ce a yi idan mutum yana son auren yarinya. Nuna rashin amincewarsa ya yi ne na cewa akan bi mu Hafsat hakkinta, a cewarsa a barwa Allah komai, shi zai mata sakayya. Ya kuma amince da likitan ya fara zuwa wajenta kuma ya bashi aurenta, amma sai bayan ta kammala karatun makarantar sakandare. Ba yadda ba mu yi da shi ba, amma ya ƙi amincewa." Ajiyar zuciya ta sauke tare da sauke hannunta daga haɓarta wanda ta kama tana kallanta tare da saurarenta ta ce, "Na ji abin da kika ce, Inna, insha Allah gobe ni da Dad ɗin Faisal za mu dawo mu gwada sa'ar mu ko zai amince, don rashin ɗaukan matakin bima waɗanda aka cuta hakkin su shike ba wa masu irin waɗannan halayen ƙwarin gwiwa ci gaba da yi, amma muddin ana hukunta su tare da yi musu mummunan horo, tabbas za a rage masu yin wannan abin, don zai zama izina da hannunka mai sanda ga masu nufin aikata kwatankwacin irin haka." Numfashi Inna ta ja bayan ta gama sauraron ta ce, "Maganar ki haka take, don rashin hukunta masu laifin nan ke sa kullum laifuffuka ke yawaita a al'umma, sai da Allah ya ganar da masu yi, mu kuma ya ƙara mana imani a zuciyarmu. Amsawa ta da amin sun amin, sannan suka ci gaba da hirarsu wacce duk abin da ya faru da Hafsat cike da alhini da jimami. Suna cikin hirar Inna Zulai ta yi sallama ta shigo, zama ta suka ci gaba da hirarsu da ita. Cikin hirar tasu suka sako maganar auren Hafsat da Dr. Salim, suna yaba halayensa, zuciyarsu cike da farin cikin ganin Hafsat ta samu mai santa da gaskiya. Don wannan ita ce soyayyar gaskiya, tare da fatan zamo miji na gari gare ta. A ɓangaren Faisal kuwa, da daɗinsa yana sauke shi a kamfani ɗinsa, shi ma ya ja ya nufi nashi kamfani ɗin wanda mahaifinsa ya mallaka masa. Zaune yake da tarin files a gabansa, ya kasa tsinana komai. Ya zurfafa a tunani. Anas ya fi mintuna 2 tsaye kansa bai sani ba, sai da ya ɗan buga tebul ɗin da ke gabansa sannan ya dawo daga tunanin da ya dulmiya. "Yaushe ka shigo ban sani ba," Faisal ya faɗi haka bayan ya dawo daga tunanin da yake.
Yaya za ka sani bayan kana can kana tunanin your life? Abin da nake so da kai, ka bar damun kanka don Hafsat taka ce kai kaɗai. Don jiya na aiwatar da plan ɗin, yanzu haka ban tantama yana can zuciyarsa cike da tsanarta, ya faɗa tare da sake murmushin ƙeta. Cikin rudewa tare da kiɗimewa ya ce, "Da gaske kake ka tura masa bidiyo ɗin?" "Eh, da gaske nake. Jiya da daddare na tura masa. Lafiya na ga ka ruɗe haka?" Dafe kansa ya ce, "Oh, ban so ka tura ba. Sam na sha'afa, ban yi kiran ka na faɗa maka ba." "Kamar yaya? Ni fa ban gane inda maganar ka ta dosa ba. Ka yi bayani yadda zan gane." Sauke hannunsa ya tare da furzar huci daga bakinsa, sannan ya shiga faɗa masa abin da ya faru da ya koma gida tsakaninsa da mama da dad ɗinsa har zuwansa gidansa Hafsat. Ya ƙare da cewa, "Shi ya sa na yanke shawarar cewa zan ce ka bar tura bidiyo ɗin, don na yi nadamar duk abin da na aikata yanzu, kuma na ɗau niyyar ba zan ƙara aikata wani zunubi ba da gangan sai dai cikin rashin sani. Kai ma ina yi maka fatan Allah ya ganar da kai ka bar aikin ashar da kake aikata." Saurin dakatar da shi ya yi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, "Kaga menene na kawo min ba'adi? Ka bari, bidiyo ne dai na riga da na tura shi, yanzu kuma ka nuna baka so haka ba, to meye na tsare ni kana yi min wa'azi?" Cike da mamaki ya buɗe bakinsa yana kallonsa, don shi bai ga abin da ya faɗa da zai sa ya fusata haka ba. Numfashi ya ja ya ce, "Allah ya baka haƙuri, ban zaci magana ta za ta ɓata maka rai ba. Gani na yi kai amini na ne, kuma ina son mu tsira tare mu mutu tare." Harara ya zabga masa, sannan ya ficewarsa tare da buga ƙofa ba tare da ya ƙara yin magana ba. Shi kuwa mutuwar zaune ya zuciyarsa cike da mamaki. Can ya ja numfashi ya ce, "Allah ya kyauta ya kuma ganar da kai tare da shiryar da kai. Ni dai Allah na tuba, ka yafe min kurakurai da na yi a baya." Yana faɗin haka ya shafa hannunsa a fuskarsa, sannan ya hau cika files ɗin da ke gabansa. Jikinsa a matuƙar sanyaye, zuciyarsa cike da nadamar abin da ya aikata. Da daddare bayan sun yi dinner suka faɗa masa yadda suka yi da iyayen Hafsat, sai da suka yi masa nasiha da cewa ya yi haƙuri tare da rungumar ƙaddarar, don mutum baya auren matar wani. Ya kwantar da hankalinsa ya ci gaba da addu'a, su ma za su yi masa addu'a a kullum da Allah ya yi masa sauyi na alkhairi. Sannan suka ce ya tashi ya je ya kwanta. Da ƙyar ya kai kansa part ɗinsa, don wani irin jiri ne ya kama shi, sai layi yake. Yana shiga bedroom ɗinsa ya zube kan gado ragwab tare da fashewa da kuka, don yanzu ya tabbatar da ya rasa ta, don ya san tabbas za ta so Dr. Salim. Nadamar tare da da na sanin lalata mata rayuwa da yayi ne ya cika zuciyarsa, wanda ba kowa ba ne silar faruwa haka sai shaiɗanin abokinsa wanda ya ba shi shawarar yin haka. Tabbas shi kam ya ga illar biyewa abokai waɗanda suke kai ka su baro ka. Allah ka haɗa mu da abokai nagari masu bawa mutum shawara nagari, masu son mu tsakaninsu da Allah, amin ya rabbi. Da ƙyar wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da shi a daren ranar. A ɓangaren Hafsat da Dr. Salim, sun yi wata irin shakuwa da juna tare da jin matsanancin son juna a zuciyarsu, don yanzu kusan kullum sai ya je zancen wajenta, har mamakin irin son da kulawar da yake nuna mata take. Ba ta taɓa ɗauka cewa za ta miji wanda zai so ta haka ba sanadin ƙaddararta, amma da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ya haɗa ta da namiji da kowace mace za ta yi alfahari da samunsa idan ya zamo miji gare ta. Kullum cikin gode wa Allah don shi ne ya haɗa ta da shi kuma ya sa masa santa cikin zuciyarsa. Faisal kuwa ya zama kamar zautacce, don kullum ji yake kamar ana ƙara masa santa a zuciyarsa a maimakon ya ragu. Ganin haka ya yanke shawarar tonawa kansa asiri, ya faɗa gaskiya, ya kuma nemi yafiyarta ko zai samu sassaucin abin da yake ji a zuciyarsa. Zaune yake kansa a sunkuye cikin tsananin kunya, zuciyarsa cike da nadamar tare da dana sanin. Ya kwashe komi ya faɗa wasu mama, dad ɗinsa, Inna Zule, Malam da kuma Inna waɗanda ke zaune suna sauraron sa. Daman shi ya san yana son ya faɗa musu wata magana don Allah su tari gidan su Hafsat. Ba ƙaramin girgiza su maganar ta yi ba, musamman mama wacce ta ɗage dage ta zabga masa mari, wani gigitaccen mari wanda sai da jinsa ya ɗauke na waɗansu daƙiƙu sannan ya dawo. Ji ya yi Ta ce, "Daman kai ka sace Hafsat ka kuma yi raping ɗinta, haka ne kuma kake kirarin kana santa? Ai wannan ba so bane, cuta ce. Sai gashi tun ba a je ko ina ba kaga sakayya. Kuma ina mai tabbatar maka ba kai ba kai ba aurenta, don ko kaɗan ba ku dace ba. Insha Allah Dr. Salim ne mijinta, don shi ne ke yi mata soyayyar gaskiya." Ta faɗi haka tana nuna sa da ɗan yatsa, hawayen takaici na sharara daga idanunta. Kallonta yayi da idanunsa da suka canza colour, sun yi jajir kamar gauta. Ya kalle ta ya ce, "Mama, dan Allah ku yi haƙuri, ku sa baki ta yafe min. Wallahi sharrin sheɗan ne. Ko zan ji sassauci a zuciyata. Tabbas na san alhakinta ne ke bibiyata. Muddin ban nemi yafiyarta ba ta kuma yafe min, ba zan taɓa samun sassauci ba." Ya faɗi haka tare da fashewa da kuka har da shashsheka a zuciyarsa, cike da nadama tare da dana sani. Dukkansu shiru suka yi, zuciyarsu cike da tausayinsa, musamman dad ɗinsa da ke ganin shine silar faruwar komi, don shine ya sangarta shi, baya tsawata masa idan ya aikata ba daidai ba, don kawai kar ransa ya ɓaci. Inna Halima kuwa faɗi take a zuciyarta, ashe shi yasa ba yarda bata yi da Hafsat ko ta faɗa mata wanda ya yi raping ɗinta. Ta kafe akan idan bata san sa ba, shi yasa suka bar zancen bi mata hakinta tunda da cikakkiyar shaida. Nan take tausayin yarta tare da santa suka ƙara shiga ranta. Faisal ya rarrafo ya zo har inda Hafsa ke zaune, hawaye na zuba daga idanunta. Ya shiga roƙonta da ta daure ta yafe masa ko zai ji sassauci a zuciyarsa. Cikin matsanancin kuka yake roƙonta. Yafe masa ta ce ta yi, tare da cewa Allah ya yafe mana baki ɗayanmu. Godiya ya shiga yi mata da ƙaƙƙautawa har sai da ta ce ya isa, sannan ya bari. Nasiha suka yi masa mai ratsa jiki, sannan suka yi addu'a suka tashi. Malam ne ya kiran Dad, ya ce ya manta bai gaya masa gobe iyayen Dr. Salim za su kawo kuɗin auren Hafsat ba, don ya zo su karɓa tare. Ce masa yayi sai goben, sannan suka yi sallama ya tafi. A ɓangaren Dr. Salim kuwa, bai sanar da mom ɗinsa cewa su Hafsat ba masu arziki ba ne, don ya san muddin ta san haka ba za ta bari ya aure ta ba, don ba zai iya rayuwa ba ita ba hayatinsa ba. Shi ya sa ya ba wa malam jari mai yawa ya fara business don su samu canjin rayuwa kafin auren nasu. Ta yadda mom ɗinsa za ta amince da zaɓinsa, abin da bai sani ba, ta sa a yi mata bincike kan yarinyar da yake nema, kuma ta samu labarin komi akan ta har da raping ɗinta da aka yi. Zaune yake gaban mom ɗinsa wacce ke zaune hakimce kan kujera. Kallonsa ta yi ba alamar wasa a fuskarta, ta ce, "Ashe wacce kake nema kuma kake son aura ba daga gidan mutunci take ba, bata ma tare da mutuncinta, ta riga da ta ɓarar a titi. To abin da nake so ka sani, ba kai ba aurenta, na riga da na gama magana." Ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba da jin wannan magana. Nan ya shiga roƙonta tare da ce mata raping ɗinta aka yi, ba san ranta ba ta rabu da mutuncinta ba, don haka ta yi haƙuri kar ta raba shi da ita. Ba yadda bai yi ba don ta bari ya aure ta, amma ta kafe ba zai aure ta ba, tare da ba shi umarnin ya je su daidaita da 'yar aminiyarta wacce ba kowa bace sai Hanifa, ita zai aura nan ba da dadewa ba. Shi kuma ya tashi ya fita part ɗinsa, yana jin wani tukuki baki ciki a zuciyarsa. Kuka ya sa tare da fashewa da kuka mai tsuma zuciya. Ya shiga sambatu cewa yana son ta, haka ta yi haƙuri, ba zai iya rayuwa da ita ba, don ita ce hayatinsa, wadda da ƙyar ya daina sambatu da yake. Ya kwanta kan three-seater yana tunanin, hawaye na zuba da idanunsa. Kada ku manta, a page na ɗaya na biyu mun tsaya ne inda wannan al'amarin ya faru tsakanin mahaifiyarsa da shi akan cewa ba zai aure ta ba. Yanzu kun ji haƙiƙanin dalilin da ya sa Hafsat aka ce ba zai aure ta ba. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Runtse idanunsa yayi yana ci gaba da zubar da hawaye, ji yake kamar zuciyarsa za ta tarwatse. Kansa na ƙara yi masa wani matsanancin ciwo. Nan take wani azababban zazzaɓi ya rufe shi. Jikinsa ya kama rawar sanyi, curewa ya waje ɗaya yana kakkarwa. Yana son ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa, amma ya kasa saboda wani irin sarawa da kansa ke yi masa. Cikin wani hali Dr. Khalid ya shigo ya same shi, don sun yi da shi zai zo ya raka shi wajen Minat, wato fiancée ɗinsa, don jin wani irin shirye-shirye suke da shi don saura 2 weeks auren nasu. Da sauri cikin kiɗima ya ƙaraso cikin falon, ganin halin da yake ciki ya ce, "Subhanallah, me ya same ka haka?" Ya tambaye shi cikin ruɗewa. Kasa amsa masa yayi dan ba zai iya ba, dafa kansa yayi dan har yanzu bai daina sarawa ba. Da sauri Dr. Khalid ya taɓa jikinsa, zaro idanunsa ya jin yadda jikinsa ya ɗauki zafi kamar garwashi. Da sauri ya tashi ya shiga bedroom ɗinsa, ya ɗauko first aid box, yana fitowa ya bashi.
Taimakon gaggawa. Komawa ya cikin bedroom ɗin bayan ya gama duba shi, blanket mai kauri ya ɗauko ya lulluɓe shi da shi. Kallonsa ya tsaya yi yana bacci, don bayan ya gama treatment ɗinsa wani wahalallen bacci ne ya yi awon gaba da shi. Sai numfashi yake saukiya, zuciyarsa cike da tausayinsa, don da ya gwada shi ya ga jininsa na gab da hawa muddin bai cire damuwa a zuciyarsa ba. Ajiyar zuciya ta sauke tare da cewa, "Allah kar ya sa haka ta faru, ya kuma baka lafiya." Yana faɗin haka ya fita daga falon. Yana fita part ɗin Mom ya shiga don sanar da ita abin da ke faruwa. Yana shiga ya tarar da ita zaune, ita da Hanan suna kallon. Durƙusawa ya har ƙasa ya gaishe da ita. A yatsune ta amsa, don ita san ba ta san abotarsu da ɗanta, a cewar ta ɗan kwaɗayi ne ya manne wa ɗanta har suka zama aminai. Cike da girmamawa, don shi ya ɗauke ta tamkar mahaifiyarsa, ya faɗa mata abin da ke faruwa. Cikin tsananin ruɗewa da kiɗima ta tashi tsaye tare da dafa ƙirjinta da hannayenta biyu ta ce, "Na shiga uku, yanzu dan kawai na ce ba zai auri waccan matsiyaciyar yarinyar ba yake son halaka kansa a banza." Ta faɗa haka cike da ɓacin zuciyarta, cike da takaici. Shi ko Dr. Khalid a zuciyarsa cewa yake, ashe wannan shine sabilin shigarsa damuwa, ai dole ya shiga wani mawuyacin hali, don shaida ne akan irin matsanancin son da yake wa Hafsat. Bai taɓa son wata mace ba sai ita, hasali ma san ba sa gabansa, duk da kullum cikin kawo masa hari suke. Firgigit ya dawo daga tunanin da yake jin rufewar ƙofa, ɗagowa ya da ke kansa a sunkuye yake, ya ga ashe har sun fice bai sani ba. Yana tunani shi ma tashi ya fita jikinsa a sanyaye. Tarar da Mom ya sai masifa take cikin ɓacin rai tana cewa, "Wallahi muddin na rasa ɗana sai mun yi shari'a da Hafsat da iyayenta, don wannan da gani akwai wani abu da aka masa. Idan ba haka ba lokaci ɗaya ya biya rikice har ya yake son kashe kansa kan son gantalalliyar matsiyaciyar yarinya don tsabar kwaɗayin su na su mallaki abin duniya. To ba ku isa ba, mu zuba ni da ku, ba shi ba auren yar ku ehe." Nan nauyin ajiyar zuciya Dr. Khalid ya sauke, wanda ke tsaye yana sauraron abin da take cewa, ya ce, "Don Allah Mom, ki yi haƙuri ki bari." Bata bari ya ƙarasa ba ta katse shi da cewa, "Dalla ni yi min shiru, munafiki algungumi, ai da kai aka haɗa komai don a kasara rayuwarsa, don duk halin ku ɗaya na kwaɗayi, don haka yanzu nan ka fice koranka ya mugun ɓaci." Ta faɗi haka cikin hasala cike da ɓacin rai. "Allah ya huci zuciyarki Mom, zan fita kamar yadda kika ce, amma ki bari na kama muku ku kai shi cikin bedroom." "Ni ban tambaye ka wannan ba, cewa ne ka yi out kawai. I said get out." Ta faɗi haka a tsawace. Bai ƙara cewa komai ba ya tashi ya ficewarsa, zuciyarsa cike da mamakin hali irin nata tare da tausayin aminin nasa. Bin bayansa ta yi da harara tare da jan wani dogon tsaki ta ce, "Aikin banza, aikin wofi, kawai ka zo ka ishi mutane da surutun banza. Mom, ni ban san me yasa Bros ba ruwansa da irin mutanen da yake cuɗanya da su, shi kowa ma kulawa yake." Hanan ta faɗi haka tana yatsuna fuska. "Ke dai bari, ni ma ina takaicin yadda yake jawo mutane jikinsa tare da ba su yarda, bai san yanzu dan adam abin tsoro ne, duk yadda ka kyautata musu to su burinsu su ganka a rana. Kullum ina ƙoƙari a kansa don ya gane haka, amma ya ƙi ganewa, shi yasa nake matuƙar sa ido da al'amarinsa don kar a cuce sa, don na lura sam shi bai san ciwon kansa ba." Ziga ta Hanan ta shiga yi akan kar ta bar sa ya auri Hafsat, tare da tunzura ta akan ta sa shi ya auri Hanifa don sun fi dacewa da ita, kuma haka zai ƙara danƙon zumunci da ke tsakaninsu. Ita ko ce mata ta yi ko ba ta yi magana ba ba shi da auren Hafsat, tare da cewa za ta nemi a sanya auren nasa da Hanifa nan kusa, kuma shi suka yi su biyun suka yi da ƙyar sai nishi suke. Suka kai Dr. Salim ɗaki, irin mazan nan ne shi ƙarfafa, suka kai shi bedroom ɗinsa, kwantar da shi suka yi tare da lulluɓe shi a blanket, sannan suka fice daga bedroom ɗin. Dr. Khalil ko yana fita gidan wani abokinsa ya tafi mai suna Awwal, amma shi lauya ne, shekara ɗaya kenan da aurensa, don dama tare da shi suka shirya zuwa wajen Minat a matsayin abokan ango. Tarar da shi ya zaune a falo shi da matarsa suna hira cike da so da ƙauna. Bayan sun gaisa tare da yin barkwanci ta tashi ta shiga ciki. Awwal ne ya kalle shi ya ce, "Ya na ga Kai kaɗai kuma? Ya tambaye shi da faɗin haka. Ajiyar zuciya sauƙi ya ce, "Ai dole ka ganni ni kaɗai, dan doctor ba shi da lafiya," ya ba shi amsa da faɗin haka. "Subhanallah, me ya same shi?" ya tambaye shi cikin jimami. Nan fa ya shiga faɗa masa komi, dan su ukun ba sa ɓoye wa junansu komi, kuma suna ba wa juna shawara dan dukkan su halinsu ya zo ɗaya. Numfashi ya ja bayan ya gama sauraron sa ya ce, "Ni dai a gani na yayi haƙuri ya fara auren wacce take so, ya so daga baya mu dage da addu'a tare da roƙon Allah. Insha Allah idan ya kaddara matarsa ce, sai kaga komi ya zo masa a sauƙaƙe ya aure ta, dan bin iyaye wajibi ne a kan 'ya'yansu. Ba za mu ba shi shawara da kar ya bi umarnin mahaifiyarsa ba." "Maganar ka gaskiya ce, ko ni shawarar da na yanke ba shi kenan. Fatan Allah ya ba shi lafiya da kuma haƙuri," Dr. Kali ya faɗa haka jikinsa a sanye. "Amin amin," ya amsa masa da faɗin haka. Matarsa ya yi kira ya ce mata zai raka Dr. Kali wajen amaryarsa. Sallama suka tana zolayarsa tana cewa ya gaida mata da amarsu ta ango, jikinsu ba ƙwari suka fice. Zuciyarsu cike da tausayin abokin nasu, don dukansu sun san daɗin so da ciwonsa. Sai wajen ƙarfe 9n dare ya farka, kafin lokacin ya kai sau nawa mom ɗinsa na zuwa tana duba ko ya tashi. Jikinsa ba ƙwari ya tashi ya shiga toilet don yin wanka. Alwala ya ɗora, bayan ya gama wankan sannan ya fito ɗaure da towel a ƙugunsa. Duk abin da yake cikin ɗauriya yake yin sa. Sam baya jin daɗin zuciyarsa. Yana fitowa ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ɗauko jallabiya ash colour ya sa. Bayan ya tsana jikinsa, tayar da sallah ya yi bayan ya kalli alƙibla kan lallausar daddumar da ya shimfiɗa. Sallar da ke binsa ya shiga ramawa daga hannunsa yana roƙon Allah. Bayan ya gama rama sallolin, hawaye na zuba daga idanunsa yana cewa, "Allah, kai ka sa min matsanancin son wannan baiwar taka a zuciyata. Ina roƙonka, idan aurenta ba alkhairi ba ne a gare ni, ka cire min santa a zuciyata, don ina son biyayya ga mahaifiyata. Idan kuma alkhairi ne gare ni, ka sa mahaifiyata ta amince na aure ta." Ya daɗe yana roƙon Allah kamin ya shafa. Tashi yayi ya kwanta kan gadon rigingine yana kallon silin yana tunanin, hawaye na ci gaba da zubowa daga idanunsa. A haka mom ɗinsa ta shigo ta same shi. "Ashe ka samu ka tashi, yaya jikin naka? Fatan zazzaɓin ya karya?" Ta tambaye shi haka bayan ta shigo ɗakin tana tattaɓa jikinsa. "Eh mom," ya amsa masa a taƙaice. "To tashi ka ci abinci, bana jin yunwa. Maza ka tashi ka ci abinci, dan na ga alama so kake ka kashe kanka kan wata banza can," ta faɗa fuskar ta ɗaure ba alamar wasa tare da ita. Ba dai ransa ya so ba ya tashi ya ci abincin da ta kawo masa. Tsare shi ta ya ci da yawa sannan ta ƙyale shi tare da cewa ya kwanta ya huta, kuma bata san ya ƙarasa damuwa a zuciyar shi. Shi ko cewa ya, "Muddin baki bari na aure Hayati ba, bana jin zan iya barin sa damuwa a zuciyata." Lumsa idanunsa yana tunanin ta bayan mom ɗinsa ta fita. Tun ranar da ya fara ɗora idanunsa a kanta yake ya kamu da matsanancin santa. Santa ya riga ya game duk jikinsa, kullum ji yake santa na ƙaruwa a zuciyarsa. Tabbas baya fatan ya rasa ta, don ita ce hayatunsa, ita kawai yake so ya rayu da ita a matsayin abokiyar rayuwarsa har abada. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna Ina Son Ta Haka, wallafar Fatima Usman. Idan ba ku shagala ba, kada ku manta akwai littattafai daban-daban da muka kawo muku cikin Autar Soya YouTube channel da shirye-shiryenmu wanda muka kawo muku wanda yake taimaka muku kan rayuwarku ta yau da kullum. Ku bibiye mu, ku danna subscribe, ku yi mana comment don kasancewa tare da mu. Muna ƙara ba ku haƙuri na rashin jin mu saboda halin rayuwa, amma kuma nan da ba da daɗewa ba za ku ji mu kamun ka'in da na'in da wasu sababbin shirye-shirye wanda za su tallafi rayuwarmu da zamantakewa da kuma kiwon lafiyarmu. Autar Soya YouTube channel suna kan jajircewa don ganin sun kawo muku sababbin shirye-shirye wanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya sosai.